Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi magana akan biology. To, kamar yadda muka sani, biology dai yana nufin ko kuma yana ma'anar shi ne misali ilimi ne na misali sanin halittu. To, a definition za ka ji ana cewa biology, sai ka ce is the, za mu ce is the study, za mu ce is the study of life. So idan aka ce life kuma, akwai wasu abubuwa tattare da wannan kalma ta life. Life yana nufin abu mai rai ko kuma rayuwa. Abu mai rai a cikin misali biology za a ce mishi living, misali living thing. Living things su ne abubuwa masu rai. To, abubuwa masu rai idan guda ɗaya, misali a biology za a ce mishi organism. Idan aka ce organism ana nufin abu mai rai. To, shi abu mai rai kuma yana zuwa da misali wasu halayya. Misali za ka ce ya za a yi mu gane wannan abun yana da rai ko ba shi da rai, wannan halitta mai rai ne ko ba halitta mai rai ba. Dole sai ka bi wasu hanyoyi ko kuma ka bi wasu ƙa'idoji kafin ka gane wannan. Wane irin hanyoyi ko kuma wane irin ƙa'idoji ne za ka bi? Shi ne dole sai ka san ya halayyan abu mai rai yake. Kafin mu yi nisa, mun taɓa yin bayani akan mene ne atom. Muka ce atom, in ce ƙwayan sinadari shi ne atom, wanda muka ce ƙarami ne sosai wanda ba zai ganu ba. Misali ɗaya, biyu su kai miliyoyi ma ba za ka iya ganin su ba, su kai biliyoyi ba za ka iya ganin su ba. Amma in sun kai wani adadi shi ne har za ka iya ganin su, ka iya taɓawa ka yi amfani da su. Kamar misali muka ce ƙarfe, muka ce irin duk wasu abubuwan da suke tattare da mu duka an gina su ne da wannan atom ɗin. To ƙwayansu ƙarami shi ne muke kira atom ɗin. Haɗuwansu da yawa kuma ya sa ya zama har abun da ma kake amfani da shi. Mu kanmu an gina mu da wannan atoms ɗin ne. To amma shi wannan atom ɗin in mun ɗauka daga matakin farko, shi atom ɗin an haɗa su da yawa iri daban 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 sai suka zo suka gina. Misali mun zo ɓangaren misali muna lissafi akan mene ne abu mai rai. Wannan abu mai rai ɗin atom ne da yawa, misali ɗai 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 suka haɗu da yawa da yawa da yawa da yawa har suka zo suka gina wani abun da ma kake ɗan gani. To idan ka ɗauki abu mai rai, shi abu mai rai ɗin irin atoms, wasu kalan atoms daban ne suka haɗu da yawa suka zama abu mai rai. To amma farko atoms ɗin idan aka ce wannan abun mai rai yana da abun da ake ce masa cell. Cell kuma ana nufin abubuwa ne masu rai ƙanana ƙanana da suka haɗu har suka gina ɗan adam. To yanzu idan muka ɗauki cell ɗin, shi kuma cell ɗin meye da meye ne suka haɗu suka gina shi? Akwai abun da ake ce masu organelles. Idan aka ce organelles ana nufin wasu abubuwa ne da suka haɗu suke taimakawa cell. Wannan ma'ana organelles, organelle. Organelles wasu abubuwa ƙanana ƙanana ne a cikin cell waɗanda su ne in an haɗa su gaba ɗaya sai su zama abu mai rai ko kuma in ce sai su zama cell mai rai. To, ya abun zai zama shi ne, ashe daga atom ne, atom suka haɗu da yawa sai suka zama organelle. Bayan sun zama organelles, misali an samu organelles, sai aka zo aka samu daga organelles sai aka zo suka gina, suka yi misali suka yi cell, mu ce sai muka ce cells, sai kuma cells ɗin kala kala daban daban sai suka haɗu sai suka gina wani sassan jiki. Misali in ka ce ƙoda, in ka ce misali hanta, cell wasu kalan cell ne suka haɗu suka gina waɗannan ɗin. Ka tuna dai mun fara ne daga organ, daga atom muka zo organelles, Muka zo cell. To, bayan cell kuma sai cell ɗin suka haɗu suka zama organ, organ ko kuma muce organs da yawa. To, wannan organs ɗin su kuma haɗuwansu da yawa, wannan misali organs shine muka ba da misali kamar hanta, a'a muka ba da misali kamar misali ido, misali hanji, misali tumbi, misali a ce harshe, misali a ce kunne da sauran wasu abubuwa haka suka haɗu su kuma sai suka gina misali abu mai rai, shi kuma sai mu kira shi misali organism. Wannan shine organism, ma'ana abu mai rai, halitta mai rai. To, amma kada ka manta shi wannan cells ɗin kafin ya iso zuwa organs ya bi ta wani wuri mai suna tissue. Idan aka ce tissue ana nufin wasu halittu, misali idan ka je ka ɗauki misali hanta a matsayin ƙoda, misali a matsayin sassan jiki, to sai ka ɗauki wani ɓangare daga cikin wannan ƙoda ɗin, sai ka ga gashi za ka ce a'a misali mu ce dai hantan. Misali a ce wannan shine hanta, sai ka zo ka ɗauki kaɗan daga ciki, misali ka ɗauki ɓangaren nan. To inda duka ne za a kira shi da organs, to amma kaɗan ɗin da ka ɗaukan nan shi kuma ka san dai ya fi cell ɗaya, sai mu kira shi da tissue. To cell da yawa suka haɗu sai suka yi tissue, tissue kuma shine ya zo ya zama organ. To, mun samu organism shine halitta mai rai yanzu. Bayan an samu halitta mai rai, akwai kuma